Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi.
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Bici Fadime lamba ɗan zabuwa. Bici Fadime ina zuwa ne Bici Fadime lamba ɗan zabuwa. Kurna babban layi, kurna rijiyar lemo, kurna tudun bojuwa, kurna babban layi, kurna makaranta, ina zuwa ne Hajjaju.
Mata Zalla.
Ba fasinja, Hajiya ina zuwa sabon titi ma. Kujo, kujo. Kai baka ga me aka rubuta a motar ba? Baka ga me aka rubuta a motar ba? Baka ga an san mata zalla ba?
Ba a rabu ba boko yaƙi da jahilci ne. Malamin mu kuma in ya rubuta mana a baro Allah take ta zo gaban mu ta tsaya ta ce ni ce a kin ga ba zan iya wannan karatun ba.
Ga motar maza zalla can. Wannan mata ne zalla.
Au.
People aren't always going to be there for you. That is why you need to learn to handle things on your own. Mata Zalla.
In yi faci, taya ta yi faci.
Ni ba zan yi wannan dogon jiran ba. Ba ni kuɗi na kawai ba. Haba Hajiya, ki haƙuri mana abin da an kusa sauran loti ɗaya kawai ya rage.
Straight from the archive of Jamaje Productions, Mata Zalla.
Umma ki kira dan Asabe ko za a samu kuɗi a hannun shi.
Dan Asabe? Baka kawo mana kuɗi ba, kuma sannan ka zo ka ce in baka kuɗi?
Amma ni wallahi ban yadda da abin da ya faɗa ba.
Sabilillahi baka ba su kuma karɓo musu.
Kawai saboda na fi su fita ne shine na fice da su kawai.
When you're down and helpless, you must learn to carry the universe or be crushed by it. Mata Zalla.
Ke me ya fara haka ke kina babu sallama kina ya mace yar musulma.
Dan Asabe ne je bige wani a mota kuma an ce min yaron ya mutu.
Dan Asabe? Shine inna lillahi wa inna.
When you expect more from yourself than others, Mata Zalla. When you shun where the path may lead you to where there is no path to leave a trail, Mata Zalla.
Zan fita.
Au kai yanzu nufin ka in zama bare a cikin yan uwa da abokan arziki? Ai ko wallahi ba za ta saku ba.
Kare ma da ranarsa.
Ai kuwa sosai ma.
Mata Zalla. Executive Producer, Jammaje Productions. Produced by Suleiman Garba Costume.
Tun da su wannan kalamomi kike ta maimaitawa, kin ki faɗa min abin da ya faru.
Fushi da linzami mara harshe ba sa haɗuwa wuri ɗaya.
And directed by the Iron Lady, Muhibbat Abdul Salam Giggs. Mata Zalla. Don't be left out.
Baƙo ne zai zo gidan nan. Idan baƙon ya zo, ki girmama shi, ki saki fuskar.
Ke dai bako zai zo, ki karɓe shi da hannu bibbiyu.
Dama mun nan gidan ai mun saba an san bakin mu hannu bibbiyu.
Wala zan sauka gidan ku.
The world is full of magic things, patiently waiting for our senses to grow sharper. But wonder is the beginning of wisdom.
Gaskiya ina farin ciki.
Na ga kwanaki kina da zumtar kwanakin farin ciki, yanzu kuma da alama kina cikin yanayi na cikin baƙin ciki.
Ka tattara wannan ƙananan ƙananan buƙatun naka ka watsar, saboda ina da abubuwan da nake yi.
Kin san Hausawa suna cewa yaba kyauta Tukwici.
It is another hit drama from Tazamu Biton, Bakon Gari.
Tun daga ranar da na fara yin ido biyu da kai, zuciyata ta fara tunanin buɗe maka wani fegi na daban naka.
Kyakkyawan halinki su ne suka buɗe ma fadan zuciya na, suka dasa min ƙaunarki. A gaskiya na matuƙar kamuwa da sanki.
Wai me ke sa ido hawaye ya kwana in ban da so? Izan so so ana ganinsa tana bi shi da ice. Wai me ke sa ido hawaye ya kwana in ban da so? Izan so so ana ganinsa tana bi shi da ice.
Kar kamar rashin adalci. Ka san idan kai ba haka ba kamar adalci ba. Ka san na fi buƙatun ka yanzu akan kowa. Ka fi mun kowa.
So ya taɓa ni, zai illata ni, yana neman kashe ni. Dan ya nufo ni, zuciyata ki tausasa mun kan da ki sani na zauce. Ki manta komai ki share komai, hakan shine ya dace.
Kin faɗa tarkon soyayya da oganki na wajen aiki. Komai na sani, komai na gani, komai na ji.
Uba kana zargi na kenan? Babu.
Hey, mutane shiru.
Kazancin banza.
To yanzu ya kake so ai?
Bakon Gari.
When God Almighty tests you with a strong calamity.
Bakon Gari.
When trouble thickens around and you need a shoulder to lean on.
Bakon Gari.
Ban damu kowa ya sani ba, don bana tsoron kowa.
Cin amana kenan, Maryam?
Ai macen arziki ba a san ta da haka ba.
Tsarin ne canja. Kai ayaba ma ai ya isa ce ka ji daɗi ko kuwa?
Story Omar Wonderful, Screenplay Kabir Yusuf Fage, Bakon Gari, Producer Sani Idris Mai Waya, Assistant Directed Baban Nan One Boy, Bakon Gari.
Ni wallahi ba zan yi lallan ba. Ai na gaya muku, na ce muku ni ba na son Abdul Samad. Nazir nake so mama. Mama, Nazir nake so, ki tausaya min mana mama. Mama ni ce fa.
Asiri. Kin san yau ita ce dina fa.
Duk abin da kuke faɗa na ji. Kuma aure kamar an yi an gama ne.
Baka isa ba.
Bakon Gari, and directed by Ibrahim Bala.
Ya hanya, ya kuma iyalan naka?
Lafiya lau, masha Allah.
To madalla, haka yayi.
Sunan wani gari a Suleja.
Wallahi duk abin da yake damuna, idan na ganka sai ya zama kaman toka ne a cikin iska. Duk hanyar da zaka bi ka sani dariya, ka san shi.
Ai, ni ban ga dalilin da sai san wani abu. Ko me zai hana in saki dariya?
Ba na so ka ɗanɗana irin abin da na ɗanɗana ne.
Na san cewa mutuwar mijinki rashi ne da na sani. Kuma haƙuri ai magani ne, yau ko wata 6 kenan. Ki daure Hajiya Salma, ki bi zuciya ki ba.
Ina ta yin haka. Yanzu ma na sa salama a cikin zuciya na.
Haka ne, dama wani abu ne ke tafe da ni, to amma kuma kin san da ke ni da ke mun saba sosai. Ai ina ganin ya kamata a cikin fahimci dai.
Ba zan taɓa fahimta ba. Kaman akwati ne a rufe, ka san ba wanda ya san me yake cikinta sai mamallakinta.
Haka ne, kin ce wani abu. Ba damuwa, yanzu zan koma. Sai lokacin da ƙara. Kin ji ko?
To. Na gode Alhaji Bashir. Allah ya saka da alkhairi.
Wato ina son mata na yawaita ibada da addu'o'i. Wannan yana daga cikin dalilin da yasa nake ƙara son ki. Kuma ba na so ki ji a bakin wani, abin da yasa nake da ki.
Na san kowace magana ce za ka min.
Kawai ina so ka fito fili ka faɗa min abin da yake cikin ranka. Maganan Hajiya Salma ne. Tun ranar da mijinta ya rasu nake tsammanin haka daga gare ka.
Biki ƙarya ba. Haƙiƙa ina son ta, ba kuma zan daina son ta. Me na gani ke zama haka? Me ya faru?
Ba kaina nake wa kuka ba, Alhaji. Tabbas na san Hajiya Salma ba za ta aure ka ba.
Rana in ta fito ta ban hannu bai karewa. Shi kwarabo in ya tsaga naka ne ba shi gujewa. Soyayya ita ce jigo
Za mu je gidan kawu.
a rayuwa.
Kawu.
Eh mana, ko ba za ka je ba?
Ki ce zan ga tayi.
Ki ce zan ga tayi. Na yadda za ka ga tayi, amma ka sani da kashedi. Ka yadda? Kashedi shine idan aka zo za a maka allura ka ki tsayawa, za ka yi maganin tayi. Ka yadda? Ka yadda?
Mama, zan je in saka ta.
Yanzu kana nufin Faisal ni zan zauna a ɗakin ka ina jira maka ɗaki ka je ka saka takalmi? Ok, tango. Wai zan je in saka takalmi kamar zai je ba.
Faisal, yanzu idan na je gidanku ba za mu dinga yin faɗa ba.
Na? Haba Tahir, kai fa ɗan uwana ne. Baka san idan mun yi faɗa Momi za ta yi fushi da mu.
A'a, kuma ni ba na son ran ɓacin mu.
San da dawo. Da fatan kun dawo lafiya.
Lafiya ƙalau.
Kun je kun daɗe. Akwai lokacin da na fara ji na ƙaho, ina so in ki.
Yanzu ma fa hutun space ne ya ƙare. In ba da haka ba da ba zan dawo saboda ƙauye ya fi nan da ni.
Ba ni batu kan so ni ma baki. Labarin farko zan saka sunanki. 1, 2, 3,
Soyayya ta kama ni,
4, 5, 6.
da na ganka zance ya ƙare.
Ah, kin yi mini rana na gode masoyiya. Kirki hannuna na fi so mai kewaya.
Ka yi min rana, na gode masoyina. Karke hannuna, na fi so mai kewaya.
Hirgata wa zai taɓa ki sha mamaki. Mata fuskar ki haske kamar lantarki. Na saba da sauraron kalmar baki ki. Na yarda hace in turo don auren ki. Kyakkyawa na zaɓe ki a fannin mulki. San kowa ke ce talba mai sunan ki.
A duniya komai na san sirri, da ni da kai sai dai fatan kairi. Soyayyar mu ta gina ta yi tasiri, da ni da kai ana kiran mu da taurari. Duk sanadin so kowa bai rasa buri. Ƙauna kai zana ba, kai ne a kan gaba.
Na kira ki da rana mai zaga ko ina ke ce. An duba jini na sai gana ki ciki yayi kwance. Soyayya ce haɗi na Allah kin ji ƙarshen zance. Ni na faɗa ƙwararra ce ke kan so na dace. Na sake faɗa idan ba ke kai sai ya kwance. Soyayya ta ki daban ce ga ta a hannu zan baki.
Ke fitila ce duk inda ke akwai haske.
Alhaji Bashir kenan.
Ina son sanar da ke cewa tun daga ranar da Allah ya sa ni da marigayi mu fara ganin ki, ni ji ina son ki a raina. Daga wani lokacin har zuwa yanzu haka na ɗauke ki, matsayin ki bai canza, amma ban san me zaki ce.
Na san irin son da kake min a cikin ranka. Amma sai dai na tsinci kaina a cikin wani irin yanayi.
A halin da nake ciki, ina miki irin san da ba zan iya taɓa rabuwa da ke ba. Duk halin da kika tsinci kanki a ciki, ina ciki tare da ke.
Ina da ɗa.
Na san Faisal ko? Zan yi.
Shi kenan, zan yi tunani a kan maganarka. Mun ji ofis.
Rana ta fito ta ban hannu bai karewa, shi kwarabo in ya tsaga na haka ne ba shi gujewa. Soyayya ita ce jigo a rayuwa.
Makarantar mu ɗaya da ni da matarka. Ɗakin mu ɗaya. Mun zama kamar 'yan biyu ni da ita. Ina son ka. Na ji zafi lokacin da ka gabatar da ni wa abokinka. Na ɗauke shi a matsayin ƙaddara, shi yasa na karɓe shi ba tare da ƙorafi ba.
Ila da yana ji baya abu ne.
Ko kaɗan, wani laifi ba wallahi.
Amma ina mamaki da zaki watsi da magana ta akan ki fifita turanci akan su.
Amma dai ana barin halak ko da wani. Kamar yadda ka bani wa abokinka, haka ne ma ya zama dole na barka wa ƙawana.
Kin ga, ba za ku zauna gida ɗaya ba. Kin ji ko?
Ina da marayu a hannuna. Yanzu haka ma na ƙaro wani daga ƙauyenmu ina riƙe da shi. Komai nasu yana kaina ne. Hankalina gaba ɗaya yana kansu. Ko da na aure ka, hankalina ba zai taɓa dawowa kanka.
Shi ke. Kin ƙara karya min zuciya. Amma ba zan takura miki ba. Sai dai duk ranar da kika shirya. Ki tuntuɓe ni.
Rana, rana.
Wallahi Hajiya, to abun ne gabaki ɗaya in kika duba, riban ma ai ba ta da yawa. Eh, na gode. Ga yara sai shigo ba zan yi magana da su. Na gode ku. Yawwa. Eh, sai yanzu.
Ya mami mun ɗan tsaya haɗa takardu ne a ciki.
To ina ɗan uwan naka yake?
Ya tashi amma ya koma ya ce wai shi ba zai je makaranta ba yau.
Wallahi ƙarya yake ma. Kai matsalar ka kenan wallahi.
Ai na ɗauka yau za ku je makaranta.
Mami, dama an ba da hutu ne a makaranta?
Gidan ku aka bari.
Wallahi kullum shi ke sani. Da mun tashi mun shirya za mu tafi sai ya tafi wani abu.
Wallahi mami ƙarya yake. Ƙarya yake ba na riga shi fitowa ba yanzu.
Yau ba. Ku je ku ci abinci kada abincin ku ya huce ku samu ku tafi ko?
Gaskiya man fa yau ana jin cin abinci.
To me ya faru?
Ƙarin kuɗi muke buƙata.
Shi kenan za a ƙara muku.
Dama kuma ya ce in faɗa miki shi ba ya samu matar aure a gari.
Wallahi kai. Wallahi ƙarya yake mu.
To ma haka baka cin abincin za ka yi aure?
Je ku samu ku ci kar ya huce. Kuma dan Allah na ku. Dan Allah, idan kun tafi, ku yi tuƙi a hankali. To ina jakunkunan nawa? Sun ci.
Me za ka tsaya kana kallo na? Mu je mana. Mun ɗin za ka sa a gaba.
To ni na ma ba san Allah ya tsare. Allah ba da sa'a.
Wallahi je ne na ji mama suna tattaunawa da wata ƙawarta akan maganar auren. Allah kar mu yadda.
Mama kuma? To ai ni aure na zaɓa ai.
Kai da Allah da gaske nake maganar nan ba.
Ta harkar mama. Ba za mu taɓa yin aure ba sai mun gama makaranta mun san wani za mu yi.
To, ma an yi maganar auren ina ƴan matan ma.
Sai mu ne ba ma ganin su.
Idan lokacin aure yayi aka ce ka fito da mace, kai wace iriyar kalar mace kake so?
Ni? A duk wanda ka zaɓa mun, duk wanda ya kai kwanta ma, ka zaɓa mun nan.
Allah ko?
Wallahi. Assalamu alaikum.
Kai ne na mu Faisal.
Ka huta a
A'a. Ga manya ga manya ga manya dai ne.
tinkin mai gashi.
Wallahi normal. Ya na gan ku a nan a zaune ba a lectures a class.
Wallahi tuntuni muke nan kwata-kwata malamar yau bata shigo ba ma.
Ka gani ba? Last week ma haka ta yi mana ba. Ta ƙi zuwa kuma washe gari tana zuwa ta ba mu asami. Aisha, lafiya na ganku kuma jigun jigun ba magana ne kwata kwata?
Kawai ka bar mu mu ji da abin da yake damu.
Me kuma yake damun ku?
Kai ai gwara kowa ma a kanka.
Kamar ya kenan?
Gida ne aka ce ta fito da miji, idan ba haka ba za a mata auren dole.
Kun ga ɗan uwan nawa har ya gudu. Shi daga an yi magana aure da yake shi kwata kwata ba tsarinsa ba ne. Har ya samu ya gudu. Amma kuma ni na ganin a yanda Allah ya ku da kyau haka. In dai kun tashi auren kuka fito da miji ai da wuri za ku so. Ha. Ni fa ka ganni nan fa idan na tashi aure fa duk wani magana school aje shi zan yi. In dai na ga wadda ta yi min zan yi aure na ne kawai na wuce gurin.
I trust you, I trust you.
Wallahi aure na kawai zan yi.
Na gode, Faisal. Dama mazan duk irin ka ne wallahi, da kowa ya ji daɗi.
Wallahi da kowa zai sha na mu ai shaf shaf ne. Haka abin yake ai.
To kawai mu haura mana to.
To mu je sama ko?
Waya, to waya. Kai ne namu Faisal.
Ka huta tinkin mai.
Rana, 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 rana ta fito ta ban hannu bai karewa. Shi kwarabo in ya tsaga na haka ne ba shi gujewa. Soyayya ita ce jigo a rayuwa.
Kai baka gani ne?
Me kenan?
Oke, da gangan ma kai kenan.
Mene?
Dama haka maza kuke, sai ku banka da mutum a hanya, sai ku kamar ba ku gan shi ba.
Au, ai na ɗauka ni aka bige ashe tuhuma ta ake.
Oke, ni ma zan baka haƙuri.
Zan baki haƙuri a matsayina na saurayi. Allah ya baki.
Amma ba a nan makarantar kake ba ko?
San wurin yana da
Au, haƙuri za ki tsaya kina bashi? Lallai baki da aiki.
Gaskiya
Samu ma sai an yi da gaske.
Solomon, ba yi kin taɓa ganin mai sunan na?
Ko kun zauna shiru haka ba kwa magana?
Ka bari kawai, wallahi lectures ɗin ce gaba ɗaya yau ba daɗi.
Kamar ya lectures kuma ba daɗi.
Wallahi wani mugun lecturer aka kama mana ko? Minti ɗaya in ka ƙara baka shiga lectures ɗinsa ba ka yi missing, ba shi da mutunci.
To wannan ai ba wani abu ne ba, ai daidai kenan, sun fi daɗin sha'ani, sai a ɗan samu wani abu a wasu.
Kai da zaka ba su shawara ta gari ka ce su ba da cin hanci?
To broda, da a tsaya a ɓata ma lokaci ko kuma a ci ma mutunci, ba gara ka ba da wani abu a wasu gurin ba. Cin hanci ne fa kowa na karɓa ne.
A'a, gaskiya ba wannan shawarar ya kamata ka ba mu ba. Kamata yayi kawai ka ce mana mu dinga zuwa da wuri.
Wato ku dinga kwana a hotun ma ni ne.
Kai da Allah, dan tun ɗazu kun wahalar da ni, na tsince neman ku nake ta yi dan Allah. Haba, wani irin wulaƙanci ne wannan dan Allah.
Shi rana kika ɗebo ba.
Ban gane rana na ɗibo ba. Ni dai na sha ruwa.
Eh, ga tsari ma ki ƙara.
Zauna. Dan matsa min da Allah ke kuma. Wani labari ne ma kuke?
Labarin ko kuma nake.
Malam.
Lafiya?
Gaskiya ka ci gari. Saboda komai nawa naka ne.
Ban fahimce ki ba. Kin da ni a wani layi. Na kasa gane inda kike.
Gaskiya ka haɗu fa.
Ko dai kin sha wani abu?
Eh, ina cikin maye.
Haba, yanzu na ji magana.
Amma mayan san ka.
Ko dai Faisal ne ya aiko ki?
Ai ni na fi ƙarfin wani ya aiko ni, sai dai ni in aiko kaina. Saboda ban taɓa neman abu na rasa ba.
Ni ba abu ba ne, mutum ne saboda haka na bambanta.
Kana nufin baka sona?
Ba dan baki ba. Sai don wani dalili na wanda kuma ni karatu ne na faɗa miki a baya. Banana ta.
Ba zan baka ba har sai ka faɗa min sunanka.
Sunana Tahir Abdallah.
Suna amaryar taka? Farida Bashir.
Manaja.
Na.
Tashi. Na ga wannan yamma.
Na.
Sai kuma ka je ka haɗa cinikinmu na shekarar da ya gabata. Gaba ɗaya a haɗa a kawo shi.
To.
Sa'annan kuma ina so ka je ka binciko ka gane cewa wani munafiki ne yake zuwa yake haɗa mu da gwamnati akan maganar kuɗin haraji. Ake cewa ba ma biyan haraji kamar yadda ya kamata.
Wannan gaskiya. Za a yi haka.
Allah ya yarda. Bayan haka, ina so a rage farashin siga. A sauko da shi saboda mutane su samu sawaba. Ina so matsayinmu ya koma na ɗaya kamar yadda muka saba a baya.
Hajiya. Hajiya, in fa muka rage farashin nan, yan riba za ta dawo ɗan haka ne ba. Ai, ina ga ban ga dalilin da za mu rage ba, Hajiya.
Shamsu, abin da na ce kenan, na ce a rage farashin siga.
An gama. Insha Allah za a yi.
Allah ya yarda.
Gaskiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Eh, barka shi. Lafiya lau, ya karatu?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Allah ya sallama.
Wallahi.
To, manaja ka wuce.
To.
Ya so gobe a ofis sai mu haɗu mu ƙarasa.
To, insha Allah. Na baki lafiya.
Manaja sai an jima. Ya.
Yau kai ne manajan koshi. Ya na ganka kai kaɗai?
Wallahi mun na dawo ne dai kawai.
Daman ba tare kuke dawowa ba ne?
Eh, wallahi wata ce ta biyo mu su Faisal suka sa take tsokana.
Ta bawa.
Na'am Hajiya.
Kawo masa abinci.
Ah, kai ki kawo abinci ruwa kawai sai Faisal ya dawo. Zan ci abinci.
Wace yarinya ce wannan?
Mom, su Faisal ne suka yi min shigantaka wallahi suka sa wata yarinya ta biyo ni saboda sun san ni ba mai kula mata ba.
Ai a kwana a tashi ba wahala. Da a ƙauye ne da yanzu tuntuni kuna da mata har ma da 'ya'ya a gabanku.
Yawwa, kin ga ko mom ai har na tuna wallahi yaushe za mu je ƙauyen gaida kawu.
Baka manta da ƙauyen ba kenan? Na rage ka da wani abu ne? Ko kuma ba na maka abin da ranka yake so? Ba na so. Ba na so na sake jin zancen ƙauye a bakinka. Har sai dai idan ni da kaina ne na maka maganar nan.
Amma, Mom, na ga idan za ki je ƙauyen nan da kina gayyata ta, da kina gayyatar mu ni da Faisal, amma yanzu na ga sai dai ki tafi ke kaɗai.
Tashi ka ban waje.
In Faisal ya dawo kai ya jira ni kawai ya ci abincin.
Rana, rana, rana ta fito tafin hannu bai karewa. Shi kwarabo in ya tsaga na haka ne ba shi gujewa. Soyayya ita ce jigo a rayuwa.
Sarki ya tabbata ga Allah wanda ya yi wannan kyakkyawar fuska.
Malam kai kuma waye?
Ban taɓa jin murya mai daɗin taki ba. Haka zalika ban taɓa ganin kyakkyawar fuska irin taki ba.
In ka gama tsara ni, ni zan tafi gida.
Kinga. Dan Allah dan Annabi ki rage min.
A ina ne zan aje ka?
Ai daga yau hanyar mu ɗaya, na ma zama maganin ɗinki. Ke ba ma haka ba, daga yau ni da ke masaukin mu ɗaya.
Gaskiya kana da abin dariya.
Haka ne, In har kika aure ni kullum sai na sa ki dariya.
Da ganin Sarkin Fawa sai miya ta yi zaƙi.
Ke ma kya faɗa. Ban taɓa ganin ki ba. Amma a yanzu ba zan iya rayuwa ba in ba tare da ke ba. Ina son ki. Ina tsananin ƙaunar ki.
Na gode. Amma ka makara. Ba kuma dan ba na son ka ba ne. Na riga na miƙa wa wani zuciyata.
Idan da hali, please, ki ɗan bani dama ko kaɗan ne.
A gaskiya ba zan iya haka ba. Saboda zuciyata ba ta ganin kowa sai shi.
Amma ko zan iya sanin sunanki?
Sunana Farida Bashir. Ina fatan za ka iya mantawa da ni.
Hakan ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ja mota mata kawai.
‘Yan makaranta. ‘Yan makaranta.
Mummy, wallahi kin katse min tunani.
To tunanin har yafi cin abinci?
Wallahi Mummy, tunanin nan da nake ya fiye min cin abinci.
Ko wa rubuta min ƴata ce haka?
Mummy, wani kyakkyawa ne muka haɗu da shi a makaranta. Lokacin da na gan shi, yadda kika san tauraron da ya fi kowane tauraro haske. Gaskiya sirkinki yana da kyau.
Na shiga uku. Jama'a ku kawo min ɗauki. ‘Yata ta haukace. To, kin ga. Ki tashi mu je ki ci abinci.
Mummy, ni na ƙoshi, wannan tunanin da nake ya ƙosar da ni.
To so kike dinga kallon ki kullum a rame? Ki tashi mu je ki ci ko da kaɗan ne.
To shikenan Mummy, zan je in ci.
Kin san me yasa nake so ki auren soyayya? Saboda gudun abin da ya faru da kada ya faru da ke. Zaman nan da nake a gidan nan saboda ke nake zama.
Ki haƙuri Mummy. Hawayenki tamkar gobara ne a cikin raina. Amma wata rana Abba na zai zo ya gane. Har ya baki haƙuri. Kana ya nuna irin ɗimbin soyayyar da yake maki.
Haka ne. Suke da shi duk ɗaya ne.
Kamar ya Mummy?
Idan kuka kai ku akan abu, ko idan kun ga abu kuna so, ba mai iya hana ku.
Ka ga mutumin ka ko? Yau gaba ɗaya ya hau sama, na rasa me yake damun shi.
Ko dai wani abu ya faru ne?
Ba na so na ga hankalinsa a tashi. Tashin hankalinsa yana tayar da nawa. Kwata-kwata ba na samun nutsuwa idan na gan shi a haka.
Ki haƙuri mama, bari ma magana. Ka ga ɗan uwana. Ka ga mom tana cikin tashin hankali ganin ka cikin wannan yanayi. Dan Allah me ke faruwa?
Me ba wani.
Wallahi duk kasa hankalin ya tashi.
Na gode ƙwarai. Ka tafi ka bar nama.
A gaban mom kake faɗa wannan maganar kunya baka ji?
Ka gaya ma mom ɗin na ga abokiyar rayuwata.
Kai baka da baki kenan. Kada fa sai na zo na ganta in ganta wata mummuna.
Ai na gaya ma ko ɗawisu zai wuce sai ya tsaya ya jinjina maka.
Allah. Ya kamata a nemo likita.
Zan dole sai an duba ka.
Rana, rana, rana.
Akwai abin da na tambayi mami, amma ta kasa gaya min. Shi yasa na ce ko zan iya tambayar ka?
Wato kina tunanin amsar na gare ni kenan ko?
Eh, Abba, tambayar biyu ne kawai.
Ina sauraron ki, kin san cewa lokaci na naki ne. Tambayoyi ko sun kai 100 ma zan iya baki amsa. Bismillah.
Abba, wani lokaci sai mami ta gaya min cewa irin kai na biyo wurin kafiya in dai ina son abu.
Na?
Abba, in dai abu na gaskiya ne, na san zan same shi.
Haka ne. Mahaifiyarki ba ta yi ƙarya ba. Wannan shine dalilin da ya sa duk abin da na sa a gaba nake so nakan jajirce ga cewa na same shi.
Na ji daɗi Abba, hankalina ya fara kwanciya.
Amma fa akwai gargaɗi da zan miki. Idan so har na gaske ne, ka ƙwallafa ranka a kan shi. Yakan iya zame ma ciwon zuciya daga ƙarshe. Saboda haka ki taka tsantsan, kin ji ko?
Amma Abba, ka taɓa neman abu ne ba ka samu ba?
Mahaifiyarki ce ta sake min wannan tambayar ko kuwa?
Wannan zancen ku ce ba ta ba mu ruwa.
Abba.
Kai, tashi ki ba mutane guri, tashi ki ba mu guri. Tashi na ce. Wannan hawayen da na gani a idanunta ya karya min da zuciya.
Ai da kai kake shagwaba ta. In ba ka wata ya zama tana maka irin wa'annan tambayoyi.
Ki rarrashe ta kafin na dawo, kin ji ko?
Ko za ki yarda in ɗauke ta in kai ta ziyara gidan ƙawa?
Na gaya miki babu wani sauran al'amari tsakanina da ita. Me yasa ku ji?
Laifin wani baya shafan wani, shekara da shekaru ba mu haɗu ba.
Daga can sai ku je makaranta. Ba matsala.
Je ko? A'a ba sai dai kai ka je kawai.
Ban gane ba.
A nan gurin na haɗu da yarinyar nan jiya. Saboda haka ba zan tafi ba sai na ga zuwanta.
To ka sani ko har ta zo ta tafi ma?
Ban ga motanta ba a gurin. Saboda haka ba ta zo ba kenan.
Kaga, dan Allah mu tafi kada mu latti.
Ka san Allah, in ban ga zuwan yarinyar nan ba.
Allah ko Barira, to ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu gidan nan za ki shigo shi ki zauna a cikinsa da sunan aure ko mahaifinki yana so ko baya so.
Wai na su Tahir?
Sun tafi makaranta ƙawata. Wannan makaranta dai ya ƙi ci ya ƙi cinyewa sai ka ce cin tuwon makauniya. Allah Allah nake su gama karatun nan ni ma in samu na zauna na huta.
Ki kwantar da hankalinki, ai kamar yau ne.
Gaskiya ne. To, ku samu ku sa wani abu mai sanyi a cikin ku ko?
Mami, kin san dai kana ci mata.
Kinga.
Ke, har wani sauri-sauri kike yi? Ɗauka in ki je, ni in ta gama na ɗauko da na dawo da ita gida. Ba za ki sha komai ba?
Ai da ba na san abin da zaki ci.
To me kike so na ci? Ƙawata.
Na?
Kin san mijinki baya son ganin ci gaban kamfani na gaba ɗaya. Zan yi mamaki idan kika ce min baki san magana ba.
Ƙawata. Wannan abin yana bani mamaki kuma yana ɗaure min kai. Abin da ya sa na zo gidan nan kenan. Daga farko na yi tunanin cewa ko kin yarda da kika yi da shi ne, shi yasa yake miki haka?
To Larai, menene idan ba hakan ba?
Kin san fa tsakanin shi da marigayi mijinki. Wataƙila ko akwai wani abin da kika sani ɓoyayye wanda wani bai sani ba?
Muradin zuciya, ni da ke soyayya zami.
Muradin zuciya, ni da kai soyayya zami.
Na ci kwalliya domin tarbar masoyiya, wacce ita ce ke share ƙwallon idaniya. Ki dube ni, ni ne kalarki, nai sa'ada ce da irinki. Soyayya sai da ke zane, ba ke babu ni. So, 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 so.
Soyayya kamar ruwa take shiga, zakin tawa zai haɗa shi da siga. Ta bace ne farko hanta ta jijjiga, ta yi kamo ba tasiri ga mai ziga. Komai duhun dare kai zanga, kai ne fitilar da ke raina.
So, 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 so. Ayye ma'anar soyayya zan sanar da ke ‘yan mata. Shafinta na buɗe zan karanta sai ki fahimta. Ita ba ta duban sarauta ko cancanta. Da ta so ta shige zuciya ba a hana ta. Sannan a sannan na gine miki rami na kin faɗa. Na jawo ra'ayin ki silar so ne kin bene.
Ni da na yi zaton ba masoyin kirki. Haɗuwar nan tamu da kai sai na gano aiki. Na duba so ai sai da kula za a samu shauƙi. Matsayin da wani bai tadda ba kai ko ka zo. Kai ne ka jalin zami na muka ke ta hazo. Zabi na raina a dole za na kira ka gwarzo. Haka shi ne farin cikin raina.
Faisal, sai gobe. Billahi.
To me yana wani duka na kuma ka san abin da ya tsaye da ni nan?
Kullum a rage ma hanya, yau ba za a rage ba.
Wa kake jira ana?
Ke kaɗai na taɓa jira. Kuma ke nake jira.
Ba na gaya maka daina jira na ba.
Wataƙila in na ci gaba da bibiya in dace. Kin san wani abu ka?
A'a.
Na yau ko rana kishi nake da ita a kanki. Ko rana ba na so ta taɓa ki saboda ke tawa ce.
Ni ba taka bace.
Ba wanda ya isa ya ƙwace ki a hannuna.
Ba za ka tilasta ni dole sai na yi soyayya da kai ba. Saboda ba ta yiwa kana bibiya da
Sai ki tsaya ki ji saƙon da zuciyata take so ta isar miki. Idan ya so, sai ki tafi ki bani. Mu biyu ne a gidanmu, ni da ɗan uwana. Akwai lokacin da sakamakon ya yi haɗari na kamu da heart attack. Ba na so na ƙara shiga wannan yanayi wanda zai ƙara sa ni cikin wannan lalura. Ki amince da ni, Farida.
Ya ma sunanka?
Sunana Faisal Abdullahi.
Faisal, zan baka amsa gobe insha Allah. Saboda ba zan so ni ma in ƙara ka samu hatata.
Daɗina da masoyi akwai karatu.
Tahir, wurin ka muke zuwa. Ka fi kowa son koma menene ya kawo. Ƙawata idan ta rufe idon kai take gani. Idan tana bacci kai take gani.
Ban taɓa tunanin ɗa namiji zai wahalar da ni ba. Me kake son in yi in tabbatar maka da cewa ina son ka?
Son ne ba na so, Farida. Kaɗaici kuma ba matsala ta bace. Don Allah ki rabu da ni.
Rana, rana, rana ta fito Tabin hannu bai karewa, shi kwarabo in ya tsaga na haka ne ba shi gujewa. Soyayya ita ce jigo a rayuwa. Rana, rana, rana.
Ban taɓa tsanar kaina ba kamar yau. Wai ni ce da kaina nake yi ma namiji magiya. Ina roƙon shi amma kwata-kwata ya ƙi saurara ta.
Wayansu mazan makafi ne Farida, wataƙila har yanzu hankalinsa bai juyo irin suran da Allah ya miki ba.
Ban taɓa ganin muskilin mutum irin Tahir ba.
Wallahi sai na karya kwaɗon da Tahir ya saka a cikin ransa.
A, ni ai da na zata kin ƙyale shi.
Boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi.
Ƙiri-ƙiri saƙo da busar sarewa da kalamai ta mamaye zuciyarki. Kin faɗa cikin soyayyar baƙon da baki taɓa ganin shi ba ma. Baki taɓa jin ganin fuskan shi ba, ballantana ma ki gan shi.
Ni kaina ina mamaki, sai dai zuciyata ta nisa, ban san ta yadda za a yi na shawo kanta ba.
Mutum a ɓoye ka ce wai kana son shi. To wace irin soyayya ce wannan? Aljani ne shi ko mutum?
Ai ya kamata a ce ko da aljani ne, ki san wani irin aljani ne.
Ba mu taɓa haɗuwa da shi ba, ban san shi ba, ban san ya yake ba.
Soyayya gidan zuma, idan ka sha ka ba masoyi. Soyayya gaman jini, amma kowa da kewan da ya karɓe shi, wai makocin mai akuya ya sayi kura. Ta yi zaɓin shiga kogin soyayya da shakuwa da ɓoyayyen masoyi. Ta shiga ɗimuwar rashin tabbas. Ashe inda ba ƙasa ake gardamar kokawa. Ɓoyayyen masoyi. Ɓoyayyen masoyi.
Ai ko dai wannan ɗin dai da nake faɗa miki shi ne. Alhamdulillah da Allah ya sa ba kai ba ne ba.
A ce ki haɗu da ɓoyayyen masoyin da kike so sai ki gan shi mummuna ne, to ya zaki?
Gaskiya a yanda zuciyata take faɗa min, zan amince da shi ko kuturu ne na gan shi.
Wai ko ki ganni ba gani ba, juyo ki ganni ba gani ba.
Ɓoyayyen masoyi. Abin da ya kewaya bayan gida, wata rana gidan zai shigo. Mai san ɗan tsuntsu shi ke binsa da jifa, kuma Allah kaɗai ke gane tsuntsu mai takaba. Ɓoyayyen masoyi. Ƙasaitaccen kamfanin Wonderful Movietone Nigeria Limited ke gabatar da shirin Sani Idris Mai Waya, haziƙin matashin producer. Ɓoyayyen masoyi.
Na kasa komai, na kasa aiki, na kasa bacci, kullum ina ta shauki. Ran da za na ganka, na daina raki. Zo taho gare ni, ka sa na barin tunani, ka san mata da rauni, daure ka agaje ni. Ka san ganin ka shi ne cikar muradi.
Ashe dai ina da kishi sosai. Ni za a ciwo amana? Fina, ina tare da ke. Kowaye ya aure ki, ba ruwa da shi. Ina son ki, kuma ba zan taɓa rabuwa da ke ba wallahi.
Kai ba masoyi na gaskiya ba ne, kai masoyi ne da ke son sa masoya a cikin mummunan hali.
Ɓoyayyen masoyi. Labari daga taskar sha'irin marubuta Umar Wonderful bisa tsarawar Kabiru Yusuf Fage. Mataimakin mai ba da umarni Baban nan One Boy.
Na shiga uku.
Bada umarni mai zamani Ibrahim Bala.